Da dare kuwa, kamar yadda muka yi alkawari da Rashida, sai na ji an doko sallama an shigo. Maimakon in ganta ita kaɗai, sai na ganta ita da wata ƙawarta sun zo tare. Da suka zo na nuna musu wuri suka zauna. Raina dai ya ɓaci saboda burata ta daɗe da tashi tana sulo tana jira a kawo mata duri ta caccaka, to kuma ta ce min za ta zo mu kwana tare, in kwana ina cinta. To amma na ganta ta zo da wata, me take nufi ne? Bayan mun gama gaisawa ne da sauransu, ta gare babu walwala a tare da ni. Sai ta ce min in ɗan zo mu je waje mai magana mana. Muka fita ƙofar ɗaki muka tsaya. Ta zo ta rungume ni, ta ɗora mu wayannan nonuwan nata akan ƙirjina tana shashaɓa ni, ta ce wannan ƙawarta sunanta Maryam. Mun zo da ita za mu kwana tare. Kawai da na nuna mata ke saurayi na ne, muna ɗaya rungume rungume da shafe shafe. Abin da za a yi, dama ban sa wando ba. Kawai za mu kwanta ni da kai a gefe a katifa, ita kuma za ta kwanta a gefen. Amma dai ina ganin a ƙasa ya kamata ta kwanta ne ce ba. Ta ce to duk yadda ka ce a yi haka za a yi. Sai min nuna mata kamar shafe-shafe muke yi, sai ka sa min buranka a hankali ba tare da ka sani ba. Kuma ka ci a hankali, sai ka je kana buga min gwatsan nan yadda za ta ji ƙaran nurin nawa har ta gane cinya. Sai na ce to ba matsala. Ta zo muka zauna, sai na ce musu to ba wani abu da kuke buƙata dai har zuwa wayewar gari ko? Su ce me yayi, ba abun da suke buƙata. Na ce tun ran lemu da ruwa bara a samu muku mana saboda buƙata cikin dare. Suka ce to. Na je kuwa shagon mai sai da lemu, na so lemu, na zuba yar maganin nan na mura sosai a ciki yadda za su dan bugu su dan yi mankas, yadda zan samu abin da nake so. Saboda sai da muka dawo ne na kalli Maryam din, na ga ta tara kaya, hatta ma farashin tarin manya-manyan nonuwa. Sannan ina kallon yanayin jikinta na sa jikin zai yi taushi. Wannan dalilin ne yasa na ji a raina cewa lallai ita ma wannan in dai suka sha wannan abin da na ba su maganin mura na a cikin lemon nan, to tabbas kuwa kowace sai na bari ta sha ta yi mankas sun yi baccin nan da ba su san inda suke ba. In hau ita wannan Maryam. Bayan da na kawo musu ne ko kowa ya karɓa ɗaya yana sha. Suka ce to kai ba za ka sha ba? Na ce a'a, ni ba ni da buƙata, kawai soyayya nake so mu yi da ke. Ta ce to shikenan. Bayan an sha ne na rufe ƙofa muka kwanta akan katifa. Ita Maryam din ta ce to ni a ƙasa zan kwana a kafin nan. Sai to ba matsala, biyar da kika zaba haka zaki. Sai ta ce ma amma ina ne ban ɗaki? Na ga ɗakin naka ne ko na an zagaye shi da labule, saboda kar uzuri ya kama ni cikin dare kuma kuna bacci zuwa ina tashin ku. Sai na ce to zo. Na tashi na je inda labulen yake na yaye, ta ga ƙofar, muna shiga ciki sai ta ɗan goga min nononta ita ma haka. Ina nuna mata inda ruwa yake da sauransu, ta goga min nononta. Ni kuma juyowan da zan yi haka sai na ɗan rungume ta, dama bura ta a miƙe take. Kawai sai na rungumo ta, hannunta ya goge buran nawa. Nan na ɗan matsa mata nono haka ne mata kisa kumatu. Ta yi murmushi, sai na ce yanzu in kina da uzurin da baki ki, sai mun haɗa an jima cikin dare. Na raɗa mata a kunne, murmushi kawai ta yi, bata ce min komai ba. Na fito. Maryam ko ina zuwa. Bayan na fito, ita Maryam ɗin ta ci gaba da uzurinta, na ji ta saki ruwa da sauransu. Ita kuma Rashida bayan na koma wurin nata, kawai sai ta jawo ta ta ce min yi sauri ka sa a ciki kafin ta fito. Ta ware kafafunta kuwa ta naɗa riganta, dama mun riga mun kashe hasken ɗakin. Na ban ɗakin ne da ita Maryam ɗin ta shiga yake ɗan haska mana. Na zura mata bura a cikin durin mata. Muka ci gaba da 'yan tsotse-tsotsen mu da matsa-matsan mu da sauransu. Bayan da ita Maryam ta gama ne ta fito ta rufe ban ɗakin, sannan ɗakin ya gauraye da duhu. Ta dawo inda ta zaɓi ta kwanta kan kafet ɗin na dama na bata filo guda ɗaya ta kwanta. Muka ci gaba da matsa-matsan mai, ina shashshaka ita Rashidan, ina soka mata bura a hankali a hankali a hankali. Can da na mata wani suka ta wani ajiyar zuciya. Muna dai ta tsotse tsotsen mu har sai da ta kawo. Mara da yana mata batsa a hankali, can nema ruwan suka zo zuru na kawo. Ma da kashi na gaba ku ji cikin dare ya aka yi na ce ita wannan babba mai suna Maryam. Kar a manta a danna mana subscribe, domin hakan ne zai ba mu damar ci gaba da dora muku da kuma yin farin ciki da nuna mana cewa kuna tare.
Zinariya, da fari ina mata kallon mayaudariya, da sannu na gane ƙauna take nuna mini gangariya. Kalamanta cike da hankali tamkar tana tace su da rariya.
Su adon fuskar su jan baki, hoda da tozali, ke ku adon fuskar ki dariya. Su kwakwalwarsu cike da ruɗin duniya, ke kuwa taki cike da ilimin samun shirya. Idan ta fito ba ta son ɗaukar hankalin mai kallo, nutsuwarta kamar aurariya. Mukan yi wasa da dariya har ma takan faɗa min gaskiya. Tana taimakawa rayuwata don Allah, cikin idanuwanta babu batun riya. Idan na yi ƙorafi game da rayuwa sai ta ce da ni ka zan mai juriya. Cikin zolaya nakan ce Allah ya barin da ke fitilata, wani kira ta ƙwararriya. Sai ta ce ka bar kira na ƙwararriya, kar hakan ya koya min fariya, ni dai kawai soyayyar mu ka bata kariya. Allah sarki, bisa alƙawari, adalci, nuna ƙauna, zan kula da ke zinariya. Tabbas matan ƙwarai akwai su da dama, ni dai cikin zuciyata ke ce gwana, ke ce shahararriya. Ina da yaƙinin zan zauna da ke lau, ni dai cikin zuciyata bana jin sariya. Kin san wasu matan na da wuyar riko kamar ƙasar Najeriya. Yadda kike shiga lamarina, ni ma zan shiga naki babu nuna shariya. Insha Allahu za mu rayu da ke a nan duniya, haka aljanna can mai tariya. Zinariya, I love you. Zinariya, da fara ina mata kallon mayaudariya, da sannu na gane ƙauna take nuna mini gangariya. Kalamanta cike da hankali tamkar tana tace su da rariya. Su adon fuskar su jan baki, hoda da tozali, ke ku adon fuskar ki dariya. Su kwakwalwarsu cike da ruɗin duniya, ke kuwa taki cike da ilimin samun shirya. Idan ta fito ba ta son ɗaukar hankalin mai kallo, nutsuwarta kamar aurariya. Mukan yi wasa da dariya har ma takan faɗa min gaskiya. Tana taimakawa rayuwata don Allah, cikin idanuwanta babu batun riya. Idan na yi ƙorafi game da rayuwa sai ta ce da ni ka zan mai juriya. Cikin zolaya nakan ce Allah ya barin da ke fitilata, wani kira ta ƙwararriya. Sai ta ce ka bar kira na ƙwararriya, kar hakan ya koya min fariya, ni dai kawai soyayyar mu ka bata kariya. Allah sarki, bisa alƙawari, adalci, nuna ƙauna, zan kula da ke zinariya. Tabbas matan ƙwarai akwai su da dama, ni dai cikin zuciyata ke ce gwana, ke ce shahararriya. Ina da yaƙinin zan zauna da ke lau, ni dai cikin zuciyata bana jin sariya. Kin san wasu matan na da wuyar riko kamar ƙasar Najeriya. Yadda kike shiga lamarina, ni ma zan shiga naki babu nuna shariya. Insha Allahu za mu rayu da ke a nan duniya, haka aljanna can mai tariya. Zinariya ta Hajara mutanen GBS, this is for you. I love you.
Da dare kuwa, kamar yadda muka yi alkawari da Rashida, sai na ji an doko sallama an shigo. Maimakon in ganta ita kaɗai, sai na ganta ita da wata ƙawarta sun zo tare. Da suka zo na nuna musu wuri suka zauna. Raina dai ya ɓaci saboda burata ta daɗe da tashi tana sulo tana jira a kawo mata duri ta caccaka, to kuma ta ce min za ta zo mu kwana tare, in kwana ina cinta. To amma na ganta ta zo da wata, me take nufi ne? Bayan mun gama gaisawa ne da sauransu, ta gare babu walwala a tare da ni. Sai ta ce min in dan zo mu je waje mai magana mana. Muka fita ƙofar ɗaki muka tsaya. Ta zo ta rungume ni, ta ɗora mu wayannan nonuwan nata akan ƙirjina tana shashaɓa ni, ta ce wannan ƙawarta sunanta Maryam. Mun zo da ita za mu kwana tare. Kawai da na nuna mata ke saurayi na ne, muna da 'yan rungume rungume da shafe-shafe. Abin da za a yi, dama ban sa wando ba. Kawai za mu kwanta ni da kai a gefe a katifa, ita kuma za ta kwanta a gefen. Amma dai ina ganin a ƙasa ya kamata ta kwanta. Na ce ba ta ce to duk yadda ka ce a yi haka za a yi. Sai min nuna mata kamar shafe-shafe muke yi, sai ka sa min buranka a hankali ba tare da ka sani ba. Kuma ka ci a hankali, sai ka je kana buga min gwatsan nan yadda za ta ji ƙaran durin nawa har ta gane cinya. Sai na ce to ba matsala. Ta zo muka zauna, sai na ce musu to ba wani abu da kuke buƙata dai har zuwa wayewar gari ko? Su ce me yayi, ba abun da suke buƙata. Na ce tun ran lemu da ruwa bara a samu muku mana saboda buƙata cikin dare. Suka ce to. Na je kuwa shagon mai sai da lemu, na so lemu, na zuba yar maganin nan na mura sosai a ciki yadda za su dan bugu su dan yi mankas, yadda zan samu abin da nake so. Saboda sai da muka dawo ne na kalli Maryam din, na ga ta tara kaya, hatta ma farashin tarin manya-manyan nonuwa. Sannan ina kallon yanayin jikinta na san jikin zai yi taushi. Wannan dalilin ne yasa na ji a raina cewa lallai ita ma wannan in dai suka sha wannan abin da na ba su maganin mura na a cikin lemon nan, to tabbas kuwa kowace sai na bari ta sha ta yi mankas sun yi baccin nan da ba su san inda suke ba. In hau ita wannan Maryam. Bayan da na kawo musu ne ko kowa ya karɓa ɗaya yana sha. Suka ce to kai ba za ka sha ba? Na ce a'a, ni ba ni da buƙata, kawai soyayya nake so mu yi da ke. Ta ce to shikenan. Bayan an sha ne na rufe ƙofa.
Muka kwanta akan katifa, ita Maryam ɗin ta ce, "To ni a ƙasa zan kwana a kafin nan." Sai to ba matsala, biyar da kika zaɓa haka zaki. Sai ta ce ma, "Amma ina ne ban ɗaki? Na ga ɗakin naka ne ko na an zagaye shi da labule, saboda kar uzuri ya kama ni cikin dare kuma kuna bacci in zo ina tashin ku." Sai na ce, "To zo." Na tashi na je inda labule yake, na yaye, ta ga ƙofar, muna shiga ciki. Sai ta ɗan goga min nononta ita ma haka. Ina nuna mata inda ruwa yake da sauransu, ta goga min nononta. Ni kuma juyowan da zan yi haka sai na ɗan rungume ta, dama bura ta a miƙe take. Kawai sai na rungumo ta, hannunta ya gogi buran nawa. Nan na ɗan matsa mata nono haka ne mata kiss a kumatu. Ta yi murmushi, sai na ce, "Yanzu in kina da uzurin da baki ki, sai mun haɗa an jima cikin dare." Na raɗa mata a kunne. Murmushi kawai ta yi, bata ce min komai ba, na fito. Maryam ko ina zuwa. Bayan na fito, ita Maryam ɗin ta ci gaba da uzurinta, na ji ta saki ruwa da sauransu. Ita kuma Rashida bayan na koma wurin nata, kawai sai ta jawo ta ce min, "Yi sauri ka sa a ciki kafin ta fito." Ta ware kafafunta kuwa ta naɗa riganta, dama mun riga mun kashe hasken ɗakin. Na ban ɗakin ne da ita Maryam ɗin ta shiga yake ɗan haska mana. Na zura mata bura a cikin durin mata. Muka ci gaba da 'yan tsotse-tsotsen mu da matsa-matsan mu da sauransu. Bayan da ita Maryam ta gama ne ta fito ta rufe ban ɗakin, sannan ɗaki ya gauraye da duhu. Ta dawo inda ta zaɓi ta kwanta a kan kafet ɗin na dama na bata filo guda ɗaya ta kwanta. Muka ci gaba da matsa-matsan mai, ina shashshaka ita Rashidan, ina soka mata bura a hankali a hankali a hankali. Can da na mata wani suka, ta wani ajiyar zuciya. Muna dai ta tsotse-tsotsen mu har sai da ta kawo. Mare da yana mata batsa a hankali, can nima ruwan suka zo zuru na kawo. Ma da kashi na gaba ku ji cikin dare ya aka yi na ce ita wannan baƙwa mai suna Maryam. Kar a manta a danna mana subscribe, domin hakan ne zai ba mu damar ci gaba da dora muku da kuma yin farin ciki da nuna mana cewa kuna tare.